بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba da ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da nasihar mu da kuma ainihin wato tattaunawar mu wacce muke yi kowace rana, wanda muka yi mata take da kaifa ko kuma limadha, saboda menene ba za mu koma zuwa ga Allah, ko mata na'udu wa natadarra'u ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yaushe ya kamata mu hankalta, mu faɗaka, mu gane, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amuran da muke gudanarwa na rayuwarmu? Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, jiya mun tsaya akan maganar da muke cewa Ubangiji maɗaukakin sarki idan ya tashi ainihin wato kama mutane, to baya musu wasa. Amma lokacin da mutum ya Allah ya watsar da sha'anin shi, yayi wance kali da lamarin shi, sai yana ganin kamar Allah baya ganin sa ko kuma ba zai iya ɗaukar mataki a kansa. Amma lokacin da Allah ya waiwaice shi, to a lokacin ne yake gane girman abin da Allah maɗaukakin yake wa Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura inna akhdahu alimun shadid. Wa kadhalika akhdhu rabbika, haka nan kamun Ubangijinka yake, idza akhadha alqura, idan ya so ya kama wata alƙarya ko ya kama wani mutum ko ya kama wasu mutane, inna akhdahu alimun shadidun, lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani ne ƙwarai da gaske. A malamai suka ce wallahu ta'ala la yaslubu ni'matun an'amaha ala qaumin aw jama'a aw ummatun hatta yuhaddithu taghyira ma hum alaihi min alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki haka siddan baya ƙwace ni'ima ko ya ƙwace alkhairi ko ya ƙwace wata martaba da yayi wa wasu mutane ko yayi wa wani mutum. Haka siddan Allah ya ƙwace, baya yin wannan, har sai su mutanen da kansu sun sabbabar da abin da zai iya jawo musu kuɓucewar wannan ni'imar ko kuɓucewar wannan alkhairi. Amma in dai haka kawai ne Allah ya ƙwace ni'imarsa a gurin mutane, Allah baya yin wannan subhanahu wa ta'ala. Wal hidaya allati wal hidayatu ila sharri wad dalal, Allah baya ƙwace shiriya ya batar da mutane haka sidda, sai dai fa idan mutane sun ainihin wato kama hanyar banza, to sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya tabbatar da su akan aikin banza ɗin, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasul, wanda yayi wa manzon Allah karan tsaye, ya ƙi ya bi abin da manzon Allah yake so, ya ƙi ya bi tsarin tafarkin sunnar Manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan kwa shiriya ta zo masa cewa ga abin da ya kamata yi, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, sai mu jibinta masa abin da ya so ya jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma daga ƙarshe mu sadar da hi da wutar jahannama. Allah ya ce wa sa'at masira, tir Allah wadare, makoma ta yi muni a ce wannan shine matakin da mutum ya ɗauka wa kansa akan ainihin wato wannan al'amari. Wa sa'at masira, lalle mataki yayi muni. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ra'd, ya ce inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya ainihin wato canjawa mutane abin da suke kai hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai su sun canjawa kansu abin da Allah ya ɗora musu su yi, sai suka canja suka koma yin munanan abubuwa, to shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau mataki a kansu.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu. Haka idan Allah ya nufaci mutane da mummunan abu, wallahi ba wanda ya isa mai da shi. Shi yasa wallahi ku koma ga Allah fa akan coronavirus. Allah ne ya nuface ku da wannan mummunan abun, ita ce coronavirus, COVID-19. Ku koma ga Allah akan tamayin Allah. Duk wani tunanin ku fa wallahi tallahi in dai akan wannan cutar ne, wallahi ba zai yi tasiri ba idan ba Allah ne kawo mana ƙarshenta ba. Duk abin da wani zai yi, ko duk wani abin da likita zai faɗa, ko duk abin da masana za su faɗa, su faɗa. Amma ku sani wallahi idza arada Allahu bi qaumin su'an, in Allah ya nufaci wasu mutane da wata mummunar bala'i, fala maradda lahu, ba wanda ya isa mai da wannan bala'i. Saboda haka sai idan ya ga dama sannan ya ainihin wato cire. Ma asabu min musibatin illa bi idhnillah. Babu wata musiba da take sabon mutane idan ba Allah ne ya ba da izinin ta samu mutane ba. Idan Allah bai ga dama ba, wallahi coronavirus ba abin da za ta yi kowa. Kuma yau ɗin nan idan Allah ya ce a ɗage ta ko ya niyyar ɗage ta, wallahi ba za ka ji kes ko ƙwaya ɗaya a duniya ba. Amma abin mamaki da abin takaici, har yanzu wannan abun bai sa wasu suka shiga taitayinsu ba, suka gane cewa girman Allah ne da hukuncin Allah da iyawar Allah a cikin wannan lamarin ba, da kuma kangarar da mutane suka yi wa Allah, Allah ya gwada misali a kayansu ba. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah ya ce yanzu ba sa gani ne ana yawan jarrabar su a cikin shekara sau ɗaya ko sau biyu, sa'annan ba sa tuba amma ba sa wa'azantuwa, ba sa tuba kuma ba sa wa'azantuwa. Ma'ana an yi mana lassa fever ba mu wa'azantu ba, an yi mana Ebola ba mu wa'azantu ba, an yi kwalara tun zamanin iyaye da kakannu ake kwalara. In kwalara ta ɓarke amai da gudawa, sai kaga a rana ɗaya mutum 100, mutum 50, mutum 70 a gari sun rasu. Duk abubuwan fa an yi su fa, ba fa yau aka saba yin abubuwa na annoba ba. Sannan kuma ga abubuwa da suka faru na jarrabawoyi na rashin lafiya iri-iri, amma duk da haka mutane wai ba sa ganin wannan a matsayin Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata mu gane kasratul amrad, yawan rashin lafiya da mutane suke fama da ita da jinyace-jinyacen da suka zama bala'i a duniya, yana daga cikin uquba da Allah yake wa mutane. Amma su dawo su gane cewa sun saba wa Allah ne, Allah ya jarrabe su da wannan, wannan ya zama aiki. To wannan yana daga cikin bala'i. Saboda haka ku koma ga Allah sai Allah ya cire muku coronavirus, Allah ya cire mana gaba ki ɗaya. Wa mata nakunu ala hadha ala hadrin bayyana Allah ta'ala anna sabab at-tughyan wal batar ghaliban wafratun ni'am. Yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, sau da yawa dalilin da yasa mutane suke kangarewa Allah, suke ɗagawa, suke yin ta'addanci wa addininsa da kuma yin abin da bai dace ba, abin da ke jawo wannan shine wato wafratun ni'am. Ni'ima idan ta yi yawa wani lokaci tana daga cikin abin da yake jawo irin wannan. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Shura, yake cewa walau basatallahu rizqa li ibadihi, da a ce Allah Maɗaukakin sarki zai shimfiɗa arziki ga bayinsa, labaghaw fil ardi, wallahi da sun yi ɗagawa, sun yi zalunci, sun yi ƙeta, sun yi ta'addanci a bayan ƙasa. Labaghaw fil ardi. Sai Allah ya ce walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha'u, sai dai Allah yana saukar da arziki gwargwadon abin da ya ga dama. Ya ƙi ya buɗe arzikin kowa ya samu, dan akwai wanda wallahi in yi kuɗi mutane sun shiga uku, akwai wanda in ya samu dukiya mutane sun shiga uku, addinin Allah ya shiga uku. Duk abin da ka sani na rashin mutunci wallahi sai ya yi shi, duk abin da ka sani na rashin da'a sai ya kawo shi. To haka shi yasa sai kaga Allah ya hana wani kuɗi, kai ta tausayin sa. Wallahi tallahi wannan shi yafi dacewa da shi, zaman sa a haka a gurin Allah shine mafi masa alkhairi. Kai da kake ganin kamar ya kamata a bashi, to ka sani cewa yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ainihin wato yi a cikin hikimar mulkinsa, ya ba wa wani ya hana wani, saboda kowa da irin yanayin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fahimci yadda zai mu'amalance shi. Don haka walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha'u, yana saukar da arziki gwargwadon abin da Ya ga dama. Innahu bi ibadihi, domin shi Allah dangane da bayinsa, khabirun, shine mafi sanin abin da zai faɗa a kansu. Ba wanda ya san bayinsa sama da Allah. Shi kaɗai ya san su, ya san ya suke, ya san menene halinsu da ɗabi'arsu. Basirun, kuma ba wanda yake da masaniya da ilimi da basira da sanin me suke ciki sama da ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mukhifu, abin da ake tsoro kuma abin da yake abin tsoro, anna uqubatal mutajawirina wal mutrafina la taqtasiru alaihim fahasab. Wato ta'addancin da waɗanda suke aikata ta'addanci suke aikatawa da waɗanda suke abin da bai dace ba baya takaituwa akan su kaɗai, bal qad tata'adda bi shu'umiha ila ghairihim minan nas. Sau da yawa ta'addancin da mutane suke yi yana ƙetarawa kan wasunsu bayan su, domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Anfal aya ta 25, ya ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitina idan ta faɗo ba ta ainihin wato riskar waɗanda suka jangwalo ta su kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa'alamu anna Allaha shadidul iqab." Kuma ku sani wallahi Allah mai tsananin uquba ne, mai tsananin uquba ne. Inna Allaha ni'imma ya'izukum bihi. Ma dalla da wa'azin da Allah yake wa mutane. Wallahi da a ce mutane za su dinga yin aiki da wa'azin Allah, wallahi da ba za a samu matsalolin da ake samu ba. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita, wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Ubangiji madaukakin sarki ya ce da a ce mutane za su dinga wa'azantuwa da wa'azin da Allah Maɗaukakin sarki yake musu, za su dinga aiki da shi, wallahi da ya zama musu alkhairi, kuma da ya zama mafi tsananin tabbata na samun lada da ni'imar Allah, kuma da mun ba su lada wanda yake mai falala, mai alheri a nan duniya da lahira. Sannan kuma da mun shiryar da su tafarkin da yake shine mafi ainihin wato miƙewa da kuma tsayuwa akan ainihin wato daidai. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata. Fal i'radu amma amara Allahu bihi, da haka kaucewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni, aw fi'lu ma naha anhu, ko kuma aikata abin da Allah ya hana, ma'a ma yu'ti Allahu minan ni'am, tare da abin da Allah yake bayarwa na ni'ima, kullu hadha sababun fin nakabat wal wailat wal azmat alal jama'atil muslima. Wannan duka yana daga cikin abin da yake sabbabar da masifu da bala'o'i da kuma tashe-tashen hankula da matsaloli a cikin al'ummar musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Falamma nasu ma dhukiru bihi," lokacin da suka manta da abin da muka wa'azantar da su da shi, muka tunatar da su da shi, fatahana alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofofin komai, suka ainihin wato samu walwala, hatta idza farihu bima utu, har sanda suka ji kwanciyar hankali da nutsuwa da abin da muka ba su. Allah ya ce: "Akhadnahum baghatatan." Kai ko da Hausa fa aka ce ma bagatatan, kai ka san akwai matsala. Sai ai ya zo bagatatan. To Allah ya ce: "Akhadnahum baghatatan," sai mu kama su kwatsam, fa idahum mublisuna, sai ga su suna masu yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Ai ma'ana ayi suna an rahmatillah, sun yanke ƙauna, sun shiga cikin bala'i da tashin hankali tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata kowa ya nazarta ya kuma hankalta dangane da mu'amala da Ubangiji subhanahu wata'ala. Yan uwa masu sauraro, a lokaci da muka ɗebar wa filin ya kawo jiki, don haka za mu taƙaita a nan. Insha Allahu ta'ala gobe za ku ji mu da ɗori akan waɗannan nasihu. Muna fata da mu da ku Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muke ji. Subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.